Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Zuciyar Rima, kashi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina Nafisat? Za ta iso an jima kaɗan. Good. Yanzu za mu soma da cin abinci kafin mu shiga wanka, domin kin san wanka yau na daban ne. Saboda Hajiya ta ce tana son a wurin dina mazajen ku su ji tamkar su maida ku cikin su saboda shaƙar ƙamshin jikinki kaɗai zai hautsina musu nutsuwa. Domin daga wannan matakin take son su gane kuɗin manyan mata ne. Kuɗin manyan mata ne masu wuyar samu. Da fatan zaki bani haɗin kai na mai da ke sarauniyar ƙamshi irin namu ta gado. Insha Allah anti. Da kyau amarya. Ba ni mintoci 2 kacal na haɗa miki abin da ya kamata ki cika tumbinki. Godiya nake. Ba komai amarya, aiki na ne kula da ku. Tun daga yanzu har zuwa sadda za a sada ku da ɗakin mazajen ku. Sun koyar da kai Rima tai tana jin tamkar ta fashe da ihu, ko hakan ya taimaka a batar gyaran nan da take ganin bai da amfani a wurinta, domin ko a mafarki bata shirya zaman aure da Sagir ba. A gida ko Ummi ce ta yi ta bawa Momi baki har ta soma saukowa akan tijarar da take yi mata ba kunya idanun jama'a. Ana haka sai Fullahi shigo a karo na biyu. Direct ya nufi bedroom ɗin Momi ya fito ga Nafisa da ta ci kuka har ta gode wa Allah. Ya nufi hanyar fita da ita. Momi ta miƙe da sauri tana cewa, ba zan amince ka kai min ɗiya gidan Zainab ba. Baki da hurumin hana shi fita da iyalinsa zuwa duk inda ya so, in dai ba wurin saɓon Allah ba ne. Da haka sai Filla ku tafi ka kai ta wurin ‘yar uwanta don babu ɓacin ran da zai raba hanta da jini. Haka darajar Abdulbasit ya zarce mahaifiyarsa ta nemi alfarma a kasa yi mata shi a gidan nan. Aikan mami ma na dasa aya sai Fillahi ya fice da sauri riƙe da hannun matar shi wacce ta sake fashewa da kuka. Mami ta koma saman kushin yara. Numfashinta na fita da sauri da sauri. Maryama, kada ki bari ɓacin rai da bai kai ya kawo ba ya janyo miki damuwar da hawan jininki zai tashi a banza da wofi. Kishiya ba mutuwa bace da ke neman mai da ita babbar cuta tare da kawo nakasu a amincinmu. Sadiya, ki rabu da ni na ji da abin da ya dame ni. Tunda dai kin yi nasarar dawo da Aminu yake cikin gidan yayanki da ƙarfi, kin lashe takobin sai na yi zaman kishi da wata mace. Na rantse ba zan yafe duk wanda ke da sa hannu akan wasa da farin ciki na ba. Maryama, kada ki bari shi ɗan yayi nasara a kanki. Ki mai da amincin mu zuwa abu mara daɗi, wanda a kowan haka shi kowa sanin abin da zai faru. Domin ɓacin raina dagula komai ne a gidan nan. Komin kuwa matsayinsa ba ga fannin yaya ba, har ga 'ya'yan gidan. So think before you do. I hope you remember who's your husband akan ɓata Halimatu Sadiya. A duke ni a hana ni kuka? Shin kana adalci gare ni kenan Sadiya? Barazana da nuna isa a game da haƙiƙi na? Shin dama laifin ne dan na nuna kishi na akan mijina? To ban tuna komai ba Ummin Sanaya. Ki sa yi duk abin da za a yi. Maryama, ga Allah na dogara, kin fi kowa sanin haka. Sannan ni ma da fatan ki tana Maryama ba ta san tsoro ba. Balle ta sare akan yancinta. Go and do what you want to do, Halimatu Sadiya. Ina da wuyar ɗauka. Girgiza kai Ummi te tana jin kanta na sarawa. Tana jin dama bikin auren nan bai zo ba. Ta kalli Mummy a raunani sai ta ciza lips ta juya ta fice da sauri. Sajiyar da ke tsaye a bakin ƙofa ya rufa mata baya yana cewa, please, Ummi kada ki yi mana haka, ciwon ke tashi mu shiga uku. Na roƙe ki dan Allah ki mai da hankalinki. Kada ki bari ku zama ɗaya da Mummy. Daman dole duk inda aka haɗa mutum biyu dole ɗaya ya zama sanyi yayin da ɗayan ya zai fi zafi. To ki zama sanyin baɗini. Bas. Don Allah da kuma kwanciyar hankalin Abi. Ransa zai ɓaci idan ya samu labarin nan a wannan rana na farin ciki. Ya aure da 'ya'yansa lafiya lau. Please think Ummi. Ummu Rima, ki wuce ba don na isa ba, sai don tsoronki ga Allah da kuma ƙaunar manzansa. Shek ta tsaya ta juyo tana kallon sa. Ya gyaɗa mata kai yana sake cewa, karanta addu'ar tafiyar da damuwa Ummi mu. A take ko ta so mu mimita addu'ar a cikin ranta. Ba jimawa ta saki murmushi tare da kamo hannunsa da ta ja suka koma falon Momi, wacce ke ta kai kawo cike da damuwa domin ta san bata kyauta ba. Damuwa ta makoma aurenta in har Ummi ta isa gaban Abbi cikin wannan fushin. Komai zai iya faruwa wanda ita ko ta shirya masa don muguwar zuciyarta. Ki gaya mata shuka tsiya kala-kala.
Azabar ta nufo Ummi, sai Sagir ya sha gabanta yana cewa, ban san ki da wannan halin rashin fahimtar ba Maimon. Don girman Allah ki rufa mana asiri. Kada ki ba mu iya damar yin nasara akan ƙaunar ku da juna. Ki zama mai fahimtar Ummi tare da yi mata uzuri, domin tana cikin damuwa na zamowa amininta kishiyoyi. To ko da wannan nazarin kika barta, na yadda za ta yi tsakaninku. Aikin barta da babban aiki. Balle ki sake ɗora mata wani a bainar jama'a. Ya ja numfashi yana sake marere cewa tare da ɗorawa da cewa, duk kin mance alkhairorinta gare ki da mu jininki. Momi, ba don na isa ba nake roƙonki. Biki mai da komai ba komai ba. Wallahi hakan sai ya fi miki daɗi akan ɗauki ba daɗin nan da munafukai suka ɗora ki a kai, domin na rantse ba yin kanki ba ne. Momi, ki yi haƙuri. An ce mai haƙuri yakan dafa dutse ya sha romansa. To ki yi haƙurin da zaki dafa dutsen har mu ta yin shan roman ko momi? Ya ga ƙarshen magana yana kallon Ummi cikin murmushi. Maida masa da martanin murmushin ta yi tare da tsare momi da manyan idanunta. Sit momi ta yi tana fitar da numfashi. Nana dawowa normal. Ta ja baya, Ummi ta jijjiga hannun Sagir tana cewa, ina alfahari da kai ɗana. Dama na zo sanar miki da cewa jini ya fi ruwa kauri. Ɗana Sagir ya tunasar da ni maganin damuwa kuma na sha na samu waraka. Sai gashi kafin ambata har ya shayar da ke maganin. Saboda haka ni Sadiya na yafe miki zargin da ke yi min har abada. Da haka taho mu je mu sake shiryawa cikin aminci. Mu ba mu iya kunya kamar koyaushe. Su dawoma cikin baƙin ciki da rashin nasara. Afuwan Umma Rima, ni ma na yafe miki. Duk da biki min laifin komai ba, sharrin zuciya ne. Da ta kasance muguwar nama. Momi ta ambata cikin sauke kai ƙasa. Ba komai fa 'yar uwa. Oya, let's go, lokaci na tafiya. Ba wani shagali da muka yi. Tafi Sagir ya saka wasu na taya shi yayin da mahasadan suka cika fam da haushi. Domin burinsu bai cika ba. Sai da abin da Momi bata sani ba shine a cikin masu mara mata bayan har da masu burin auren ta ya mutu kuma a cikin dangin da suke. Cikin abin da bai wuce rabin awa ba gidan ya rikice da sabon shagali. Duk da babu amare lamarin ya yi armashi matuƙa don mai kiɗan ƙwarya ta soma cancewa. Wadda Ummi da Mami suka fito tsakiyar fili cikin shiga iri ɗaya na dakakkiyar shadda sai mako take yi kala sararin samaniya suka so mai yayyafin kuɗi. A take ko Abba alƙali ya wuso ruwan ya soma ɓarin naira akan Ummi. Danginsa suka rufe a kansa suna liƙi. Mai kiɗan ƙwarya ta canza waƙa zuwa waƙe Ummi da Abba alƙali wanda bai bayyanar hakan danginsa suka gane inda lamarin ya dosa. Sai kuwa suka sake haukacewa da barin kuɗi, manyansu da yara sai murna suke yi. Ummi za ta dawo cikin zuri'anmu. Lamarin da ya sanya ta kuka ta fice daga filin tana kuka cikin fitar sauti. Abi ya hana kowa bin bayanta bayan wucewar mintoci kamar 10 ya ja hannun Momi suka rufa mata baya domin lokacin ta dawo natsuwar da zai iya jure ganinta a ciki. Har za su shiga ɗakinta. Wata mata ta sanar da su tana ɗakin sama wato ɗakin Rima. Suka juyo zuwa ɗakin. Sai Filla tare da gidan mami ya nufa da Nafisat, inda tunda suka tafi ba wanda ya yi juna magana. Tun Nafisat na kuka da sauri har da sauti har ta koma mara sauti. Zuwa can ta yi tsit sai sauƙi ajiyar zuciya take. Dama Saifullahi ya fi. Ya kunna karatun Ƙur'ani Karim cikin suratul Ali Imran. Zakatansu kuwa yi sanyi. Sai da ya iso ƙofar gate ɗin gidan, sannan ya kalle ta ba tare da ya kashe motar ba. Sai rage sautin karatun da ya ce, kada ki saki na same ki da shiga faɗan da babu ruwanki. Rima da Sanaya jininki ne, ba mai iya raba ku sai Allah, wanda shi ma mutuwa ce mai rabawa. Haka mami Zainab mahaifiyata ce. Mahaifiya ce gare ki kamar momi, tunda uwa ce ga gatanki ta kowane fuska wato Abdulbasit. Don haka ki gyara fuskarki zuwa walwala don gujewa jefa 'yan uwanki cikin damuwa tare da mami. Sai an jima idan mun zo. Sai Abdullahi na matuƙar ƙaunar Nafisa momi. Ya ga ƙarshen magana yana kai mata sumba a kumatu. Murmushi ta yi kaɗan ta buɗe ƙofar ta fito. Sannan ta ce, insha Allah zan zama mai aiki don tunasarwar ka Habibi. Jinjina yi mata ta juya tare da tura gate ɗin ta shiga cike da nutsuwa. Shi kuma ya ribas ya koma hanyar gida cike da burin kawo ƙarshen tashin hankalin da ke shirin ɓullowa. Sai dai amsa kiran Sagir da ya yi ya faranta ran shi. Ya rage gudu yana yaba ƙoƙarinsa matuƙa.
Kuma cike da mamakin kaifin basirar shi da bai sani ba sai a yau. Amma hakan bai sa ya kuɓuta daga nuna masa kuransa da Saifullahi ke da burin yi ba. Rima ta ga abin da ya ishe ta, har sai da ta yi magana cike da rauni. Ta dubi ya Zara ta ce, "Anti, ki rangwanta min da shaye-shayen kayan nan. Kada su yi min illa, wallahi na gaji da abin da nake ji. Kada su bani matsala. Ni fa yarinya ce, da Allah ki duba lamarin." Masha Allah, haka ake so dama. Komai yayi cif da cif kuma zamzam. Amma shin yi wannan daga shi an gama. Na tabbata ke da neman abinci, kila sai gobe da safe. Dan kin yi gam, babu ƙofar sake zara wani abincin ko na sha. Ai kam na ƙoshi. Bacci kawai nake muradin yi. Duk da yamma ta yi saboda sun saka min kasala matuƙa. Kwanta ki huta amarya, ai ba sallah kike yi ba. Kina da lokacin bacci kafin a soma taron. No, bacci a irin wannan lokacin na haifar da ɓacin rai. Shafar jini da fitowar fuji'a, in ji masana kiyaye lokutan bacci. So gara na koma wurin su yayi Sanaya, idan muna hira zan watsake. Ayin kin fita ɗakin nan to Hajiya ce ta zo da kanta ta fita da ke zuwa wurin dina. To fa, abin da har da ƴar kulle anti. A'a, ana so ne ki kasance cikin wuri mai ɗumi kamar dai nan ɗakin. To in gyara zama na yi gyangyaɗi inda lamarin ya koma na zaman gidan yari. Dariya ya Zara ta kwashe da shi tana maimaita gidan yari. Sallamar Sanaya ya ɗauke dariya ta amsa ta dubi Nafisat da ke biye da ita ce, "Oh, amarya Nafisat ta iso kenan?" "Eh anti." Sanaya ta amsa tare da gaisar da ita. Ta amsa cike da sakewa ta dubi Nafisat da ta isa wurin Rima tana yi mata magana ƙasa-ƙasa ta ce, "Ba gaisuwa amarya, ko ganin ‘yan uwanki ya ɗauke miki hankali." "Wayyo, sorry anti, kin yin lafiya?" "Lafiya lau, ya taro?" "Alhamdulillah, masha Allah." Ɗakin na ƙamshi mai daɗi, shi yasa su Riman Ummi aka soma canzawa daga baƙa zuwa fara. Anya anti zan amince ki gyara amare a bar yayinsa a ƙashin baya? Zaune a yi miki Fatima, dama ban saka da ke ba ne. Duba da yadda mijinki ya shiga duniya, ya baki da kewa, kada a dingara miki kaya dame ki, ki yi ta zarya zuwa kama ruwan ɗumi. Duk suka yi don ba su saba jin irin zantukan nan ba. Akam ya Zara ta kwashe da dariya tana kallon yanayin Rima da ta noƙe kai kamar wacce ta yi ƙarya. Mami kamar musawa ta yi ta ƙarasa shigowa falon. Tana kallon Rima ta ce, "Tawo mu je ɗaki na. Ke kuma Fatima ki zauna da Nafisat. Idan an gama kafin a yi miki ki kawo min ita." "To momi, amma zan tsokanar Rima nake yi. Allah bana son yaran nan a yanzu. Sai an yi miki ruwa, na gama magana." "Please mami, ki yi haƙuri. Kada a yi min, wallahi dan ba a kama ruwa kaɗai zan tsaya ba. Har da sosa bango zan yi. Yanzu ma albarka azumi da nake yawan yi sa nake samun salama." Dariya da Sirima suka sanya tare da kallo da mami ke yi mata baki buɗe. Ya sa ta gano kataɓarin da ta yi. Aikan ta fice ɗakin da gudu. Girgiza kai mami ta tare da furta, "Yana cutar min da ya. Na rantse ba zai saɓu ba, bindiga a ruwa. Zai dawo. Na ji daga bakinsa in aure auren ne, in kuma yawo a iska ne, dole ya saka min ‘yata ta auri mazauni da ya san darajar sunan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu a hankali dai Hajiya, ina ganin rabuwa ba maslaha ba ne idan ita ɗin tana son mijinta. Allah ya Zara haƙurin ya isa haka. Ba wani ƙaunar da take yi masa da za ta jure wasa da lafiyarta. Ko ki manta yawan sha'awa na haifar da damuwa da take taɓa garkuwar jiki ta hanyar komawa saɓa wa Allah Maɗaukakin sarki. Ban manta ba, saboda zina babbar cuta ce mai haifar da gamuwa da cutuka masu wuyan magani. Very good, kin ɗauki haske akan zandukana. Da haka da a faɗa aikin ɓarna, gara rabo kowa ya sami irin wanda zai daidai da yanayinsa. Haka ne, to Allah ya kawo mafita na alkhairi Hajiya. Amin, dai shine abin ambata sama da komai, wato addu'a. Daga haka ta fice, riƙe da hannun Rima, wacce ke talmishi ido tana auna zantukan mami a game da makoman auren 'yan uwarta Sanaya. Ba baccin da zaki yi dota, hira za mu yi kafin a kira sallar magariba. Ai kam dama ina da tambayoyi gare ki, sai da ban sani ba ko zan iya samun amsar su? Insha Allahu, komai kika tambaye ni, in dai na san amsar zan baki shi daidai da yadda zaki fahimta. Godiya nake mamina. Kin fi ƙarfin nan diya, Riman Ummi. Mannewa ta a jikin mami tana motsa kai cike da jin ƙaunarta tamkar umminta. Suna shiga falon Rima ta lumshe idanu.
Tare da sauke numfashi, jinsa na fitar da managarcin ƙamshi, tamkar rum ɗin umminta. Mami, amincinku da ummi na mai girma ne, duba da yadda na jiyo ƙamshin turaren wutar ta ɗakin ki. Zan so ki bani labarin zumuncin nan naku tare da yadda aka yi Abbi ya iya rabuwa da ke, duk da yadda na fahimci kin san darajar kula da aure na ban mamaki. Suna tambayoyin da ke son yi min dama? Eh mami, da fatan ban takura ki ba. No, ba komai. Gyara zama ki ji labarin Zainab ɗin babanta. Dariya Rima ta tare da sake mannewa a jikinta. Sai suka zauna a doguwar kujera mai kama da sofa. Mami ta dubi Rima ta sauke numfashi tare da soma magana cike da karsashi saboda bitan ƙaunarta da Abbi na tuna mata da abubuwa masu yawa kamar wabtatta na biye wa zamani sama da lamarin addininta da kuma karatun da ta koya mai matuƙar amfani a game da biye wa ɗin duniya. Ganin sa ya sa Ummi miƙewa da sauri ta yi ta kama hannun Abbi. Muryarta na rawa ta ce, "Ashe daga ban zan ga wannan ranar, ƙasa bai rufe idanuwa na ba, ashe dangin Habib za su nuna min ƙaunar zama a cikinsu idanuna biyu. Ya rabbal alamin, alhamdulillah, don koyau na koma ga mahaliccina, ina da tabbacin ababen adonsu su Rima za su zauna da su cikin aminci, su yi musu garkuwan duk da ba su rasa komai ba na rashin su cikin lamuransu. Amma da ina ƙaunar zumuntarsu ya yi ƙarko domin cikar burin mahaifinsu kenan yaɗa zumunci." Ta ga ƙarshen magana tare da manna hannun Abbi a ƙirji. Tana sake sakin sabon kuka. It's okay sister, komai farko ai yana da ƙarshe. Da haka kukan murnar ya isa haka. Dangin Habib sun gane kuransu, komai ya wuce. Sannan alƙali ya tabbatar min a Abuja zaki zauna kusa da 'ya'yanki. Domin yanzu haka mun gama magana. Na saida masa da gidan da na siya na marigayi Alhaji Kasim. Kin ga titi ne kawai ya raba mu. Haka babban damuwarki na matsalar iyalinsa ya kau. Kin ga tana Kaduna, kina Abuja, bai mai jin motsin wani. Shin yaya haka zai ta tarya daga Kaduna zuwa Abuja? Bai tsoron rashin kyawun hanya? Alƙali ya wuce tunaninki a game da ƙaunar da ke yi miki. Wallahi ina ta mamaki yadda damuwarsa a yinin nan ya zama taki ce kawai. Don bini-bini zai ɗauko min zancen ki da tambaya na abin da ke sanya ki farin ciki domin ya kiyaye yin wanda zai ɓata miki. Hakika na amince auren da shi da zuciya ɗaya domin ya gane na gona, wato farin cikin Sadiya shine zaman lafiya na ga duk wanda ke tare da ƙanwata, musamman mijinta. Shi yasa na riƙe ‘ya'yan marigayi Habib tamkar ruhina domin nuna ƙaunarsa gare ki da gaskiya. Ya gama min komai, haka alƙali ya tabbatar min. Jirgi zai dinga bi. Sannan yana da kamfani a nan Abuja, da haka zamansa zai fi yawa a tare da ke, duk da ba haka ya tsara ba. Domin ƙaunarsa gare ki ya canza, komai sai ki kwantar da hankalinki. ‘Ya'yanki ba zai taɓa bari ki yi kuka ba in dai yana numfashi. Haka duk wanda ya nemi ɓata miki rai sai na yi fito na fito da shi, ko ɗan gidan uban waye shi. Komai kusanci na da shi, wato ko da ko ‘ya'yan ciki na ne. Balle matan da a kowane lokaci zan iya canza su da sake zubi mafi nagarta. Maryama ce shaida ko mamin yara? Dara. Gaban mami ya harba yayin da suka haɗa ido da Ummi. Ta girgiza mata kai cikin dabara tana murmushi tare da sake kankame hannun Abbi ba tare da ta iya furta kalma ba saboda tuno mahaifinsu da ta yi wanda su ne suka danka amanarta a hannunsa tun suna yara. Ya koyi wa lamarin kwankyau ƙauna mara algus ya ci gaba da samun muhallin zama a ruhinsu. Ya Allah, ka haɗa kowa da ɗan uwa na gari irin Abbi, amin. Eh Abbi, Abdulbasit kuma insha Allah zan taya ka wannan ƙaunar har zuwa sadda numfashina zai bar jikina. Da kyau uwar gida sarautar mata, hakika ina alfahari da ku domin irin wannan kalami na duba na yafe wa Zainab saboda na ga zahirin amanarta duk da marabu san bata yadda ta yi karya alƙawari ba ta shiga lamarin Sadiya da ma na iyalina. Ta jaddada zumuntar da ban yi zaton zai girma a tsakaninmu har ya kawo damar don na baki haƙuri. Ki zauna da Zainab da gaskiya, ita ɗin ba a yadawa ba ce. Ta yi miki halaccin da ya kamata ki saka mata ta hanyar zaman lafiya da ita. Duba da har a yau Abdulbasit ke sani a mahaifiya. Domin a ɗazun ya kira ni cike da damuwa yana cewa idan har biki aminta da koma mamansa ba to in janye zai yi magana da ita ta yadda za ta fahimta. Amma na tabbatar masa da babu komai. To don girman Allah Maryama, ki taya ni yin adalci a tsakaninku. Ba na son tashin hankalin nan.
Da kika soma. Wanda kika yi ɗazu. Haka bana son ki canza daga wanda na san ki mai farin ciki da farin ciki na. Kin ci matata? Insha Allah kuma ya wuce. Kuma na fahimta Allah ya taya ka riƙe mu bisa adalci. Amin. Ya amsa. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum. Masu sauraro.